Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban wato demokaradiyyar Najeriya tare da ɗaukar martani kuma daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan dare.
To da fatan mun sha ruwa lafiya, ko kuma in ce da fatan an yi ibadu lafiya.
Wannan haka yake, tunda ka ga yau ranar Arfa ce, rana ce ga duk wanda kamar yadda muke ji malamanmu kuna faɗa, duk wanda bai samu ya halarci ƙasa mai tsarki ya je ya sauke farali ba, to shi wannan azumi ka iya danganta ladan naku tare, kawai 'yan bambancin kaɗan ne.
Gaskiya ne, tunda kaga bayan azumi ana son addu'o'i ga salati ga wato hailala da ake son mutum ya fiye yi a wannan rana. To kaga kenan akwai wato gwaggwaɓan lada.
To lokaci ne da ya kamata a sa ƙasa a addu'a da ma jihar Kano da ma duka 'yan uwa musulmai baki ɗaya.
Gaskiya ne, musamman a wannan sabon kamun ludayi da ake ganin tun daga matakin ƙasa har zuwa nan jiha da ma sauran wasu matakai daban-daban. Kaga duk kusan za a iya cewa sababbin shugabanni muke da su. So kaga suna da buƙatar mu taya su da addu'a wajen sauke nauyin al'ummar da wato aka ɗora musu.
Addu'ar ita ce za ta ƙara daidaito ga wajen yi mana adalci da a koda yaushe muke fatan shugabannin su yi mana.
Wannan ya tuna min da wasu kalamai da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi, musamman lokacin da aka wato bashi rantsuwa. Ya ce yana da buƙatar al'ummar jihar Kano su taya shi da addu'a. Kaga kowa addu'a yake buƙata.
Yana nufin kenan shi a karan kansa ba iyawarsa ba, a iyawar Ubangiji yake nema.
Gaskiya ne, tunda kaga hatta a matakin ƙasa shi ma. Kaga babu abin da ita ma misali Najeriya take da buƙata illa addu'a, domin 'yan Najeriya suna so su ga sabon sauyi.
To Allah Ubangiji ya ba su ikon sauke haƙƙunanmu da suka rataya a wuyansu ne mana adalci.
Amin summa amin. Ka san wannan ya tuna min da wato wasu abubuwa da ita kanta gwamnatin tarayya take cewa za ta haɗu da wato 'yan majalisar dokoki da dai sauran dukkanin masu ruwa da tsaki wajen ciyar da Najeriya gaba.
To Allah ya ba su iko.
Amin summa amin. Musamman batun majalisar tarayya. Kaga a majalisar dattawa ka san kwana-kwanan nan an ta jalla kujalla musamman akan abin da ya shafi shugabanci, wanda wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ma sun fara tabbatar da cewa an wato wasu 'yan majalisar sun fara haɗa kansu wajen ganin sun tsige sabon shugaban majalisa daga zuwa.
Da duka kwanan sa nawa akai?
To kuma ciki har da wato 'yan jam'iyyu daban-daban, PDP da NNPP ma da dai sauransu.
To ba mu san dai me ya faru ba, amma dai wala Allah ko su ba su aminta da wato shugabancin nasa ba, amma kuma suna ina hakan ta faru.
Amma ka san babban abin da suka fi jifan wato shugabancin da shi, ko kalubalen da suka fi jefawa ko zargin da suke shine za a shatale kafafuwansu wajen bayar da manyan kwamitoci ga waɗanda ba 'yan jam'iyyar hamayya, ma'ana 'yan jam'iyyar mai rinjaye APC kenan, su za a fi baiwa manyan kwamitoci.
Wannan shine zargin su.
Shi yasa suka ce to in dai har za a yi haka kuma ba za a yi musu abin da suke tsammani na adalci a wannan shugabanci ba.
To dai gaba ɗaya dai waje ne wanda fatanmu dai ya zama na cewar sun samu wato haɗakar kai yadda za su yi wa talaka aiki, tunda kaga su ne suke doka ja'in da sun yi doka sun miƙa ta ga ɓangaren zartaswa, kaga ɓangaren shugaban ƙasa kenan, shi ne take daɗa tabbatuwa, shi ma kuma in ya miƙo musu su sale, duk da dai watakila su ma za su iya bashi matsala shi shugaban ƙasa. To dai mu fatanmu dai a yi aiki yadda ya kamata wanda al'umma ko kuma talaka da ya yi hoɓɓasa ya tura su wannan waje za su amfana.
Ma'ana dai a ciyar da Najeriya gaba kenan yadda ya kamata.
To wannan haka yake, Allah Ubangiji dai ya samu dace.
Amin sun amin. Ka san da kai maganar majalisar zartarwa ta ƙasa. Ka san har yanzu fa ana ci gaba da dakon sunayen ministoci.
Sunaye ne wanda ake ganin cewar wasu sunayen za su ja hankali ko kuma su ba da mamaki ganin yadda za a gansa a wala Allah cikin gwamnatin.
Abba, jibi fa wata guda da rantsar da gwamnati.
To kaga waccan gwamnatin ai sai da ta wata 6 jayin, kaga ba ta fitar da ministoci ba, ai an mata uzuri ta wannan.
Amma wataƙila ai in ka kalla za ka ga kamar tsarin gwamnatin da bambanci.
Eh, shi ma dai duk da ba a yi tsammanin hakan ba, an tunanin cewar ba zai wuce makonni 2 ba da rantsawa za a ga sunayen su ministoci, amma dai yanzu ma dai a daɗe mai uzuri, tunda kaga wala Allah shi ma kamar ta wani ɓangaren ya ɗau tsawon ya je waccan ƙasa, ya je waccan ƙasa.
Ai amma watakila in ka kula za ga kamar ana ƙoƙarin ƙara wato dangantaka da kuma ƙulla harkokin kasuwanci tsakanin kowace ƙasa ne.
Shi ne yasa yake zuwa ƙasashe?
Akwai yiwuwar haka gaskiya, musamman kuma za ga a gayyaci waccan hukuma, a gayyaci wancan ɓangare, ƙungiyar gwamnoni su je, kowa ana so a ji yaya ƙasa take tafiya a wato a nasa ɓangaren kenan.
Fahimtar juna ke so a yi kenan.
Idan an yi wannan, masana suna cewa idan an yi wannan ana da wato tabbacin cewa Najeriya za ta tafi cikin turba madaidaiciya.
Ina a gefe guda kuma wasu suke cewa an kaji shiru fa wala Allah ana zaluntar na ƙasa.
Ai to amma wani lokacin kuma Bahaushen shi ma ya ce in ka ji kishin kishin ai da labari.
To fatan mu dai mu ga mai kyau.
Allah ya sa, Allah ya tabbatar mana. Amma ka san a nan jihar Kano fa tuni aka yi naɗin kwamishinoni.
Amin ya Allah. A jiya jiyan nan ma kuwa.
Har kowanne kusan ya rabauta da wato dukkanin ma'aikatan da za su riƙe.
To kaga tabbatuwar kowa ya san inda yake nan ne wala Allah za su yi hoɓɓasa ko kuma tallafa wa shi kansa mai girma gwamna wajen gudanar da aikace-aikace, kaga nauyin zai ragu a kansa baki ɗaya.
Gaskiya ne, kuma musamman a wannan gabar muna kira ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne, ya kamata a kalle su yanda ya kamata.
Ka san mataimakin gwamna shine wato kwamishinan ƙananan hukumomi.
Kaga kenan wala Allah iya cewa daga lamba ɗaya sai lamba biyu.
Idan zaka tuna a baya ba irin wato ƙalubale da ba a jefa wa gwamnatin baya ba. To kenan a wannan karan za a iya cewa ƙananan hukumomi su sha kuruminsu.
Da alamun kenan za su ga abin da ya kamata?
Da alama. Saboda in ka kula ai shi kansa wanda aka ba ƙananan hukumomi ana sa ran wato kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kuma tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne shi ma.
To ka gani baya ga nan kuma comrade ne dama. Ka san da inda aka ce comrade to dan gwagwarmaya ne.
To wannan haka yake, za mu ga abin da zai faru dai a kamun ludayin dan yanzu za a fara.
Gaskiya ne, amma ka san gabanin wannan lokaci tuni gwamnatin jihar Kano ta fara wato biyan 'yan fansho haƙoƙinsu.
Wannan haka yake.
Wanda a tsawon kusan shekaru 8 wasu na cewa musamman 'yan fansho wasu daga ciki sun yi zargin kamar ana yi musu kwaskwas. Ka san kwaskwas?
Ma'ana ana taɓa wato kuɗin nasu kenan.
Yawa, eh, ka san kwaskwas da ɗan sama-sama.
Ya ɗan yi ma aiki aski sama-sama haka.
Eh, to wasu na cewa gaskiya a baya sun yi zargin an yi waɗannan abubuwa, amma fa yanzu sun ce san barka.
San barka?
Mu kalli kalaman Comrade Ibrahim Waya. Tsohon ma'aikaci ne.
Wanda ya ga fenshensa
Ya ce ya ga fanshansa lafiya lau.
ba tare da an taɓa ba.
Ya ce ko kwandala ba a taɓa masa.
Amma fa a baya ce an kwashe wajen shekaru 3 ana mai wannan kwaskwas da ka faɗa.
Eh to ai watakila kaga ai an samu sauyin gwamnati.
To bari mu ji daga bakin sa Jahin.
Tun lokacin da muka yi ritaya an fara biyan mu fanshon mu daidai yadda haƙƙin mu yake. Daga bisani sai aka koma yanka, yankan nan ba shi da kai.
A wace shekara ka yi ritayar ka fara karɓar fenshon naka yadda yake?
Na yi ritaya Disamba 2018, na ya fara karɓar fansho a March 2019. An fara biya na fansho full yadda yake. Daga bisani mai zai je mai zai dawo sai kuma muka fara ganin yanka wanda ba gaira ba dalili.
Daga ina kuke zargin haka?
Hukumar fansho ita ce take biyan kowa fansho kuma a ƙarƙashin gwamnatin jiha take.
Nawa ake yankan ma?
An fara yankan mun kusan 26,000. In an yanki wannan wani lokacin sai ya canja, wani lokacin sai ya sake dawa haka haka. Mafi karanta 17,000, mafi yawa wannan 26,000.
Tsawon shekara nawa kenan?
An ɗauki kusan shekara 3 kenan. Akan wannan ƙungiyoyi da movement movement kamar zauren 'yan fansho mun kai ƙara kotu, an yanke hukunci akan cewar kada gwamnatin jiha ta sake yankarwa wani ɗan fansho fanshansa ko da sisi ne. An ba da wannan judgment akalla sau uku cewar kar a sake yanka, kar a sake yanka, kar a sake yanka, amma gwamnati ta yi biris ta ci gaba da yanka, kuma aka ce ta dawo da wanda ta yanka, to bata daina ma yanka ba bare ta dawo da shi wanda ta yanka.
Amma kun je kun kai ƙarar cewar ba a daina yi muku abin da ake muku ba?
An kai kotu an gaya musu cewar har yanzu ana yanka, to aka ci gaba ba mu san dalili ba. Daga bisani wannan gwamnatin bayan ta hau mulki ta yi alkawarin cewar za ta dawo da kowane ɗan fansho fanshansa, za ta daina yanka, kuma cikin hukuncin Ubangiji duk ɗan fanshon da yake jihar Kano ya tashi yau da farin ciki.
Kana so ka ce ka ga haƙƙinka kenan?
Tsakar dare aka sallama kowa, kuma bisa abin da duk na tambaya na ji ba wanda aka yankar masa sisin kwabo daga abin da ake yankar masa a da.
Dama kun kai ƙorafi ne ga ita sabuwar gwamnatin da ta zo cewar ga halin da kuke ciki?
Ba mu kai ba, ƙudurinta ne haka ta zo da shi cewar duk abin da ake ba daidai ba ita kuma za ta daidaita shi.
Yanzu ina aka kwana wajen haƙƙin ku da aka yanka a baya, kun bar wanda ya yanka ko kuma akwai mataki da za ku ɗauka a nan gaba?
Ai daman can akwai hukunci da kotu ta yi cewar duk abin da aka yankarwa dan fansho a dawo masa da shi saboda ba bisa ka'ida ba ne. Saboda haka muna sauraron jagoranci a yanzu mu gani ina kuma za a dosa.
Comrade Ibrahim Waya kenan.
Tsohon ma'aikacin gwamnati kenan kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, ai yanzu ake gwagwarmaya wa Allah.
Eh to ai tunda ka gana batun ƙananan hukumomi, tunda watakila shi yasa mu sai muka ce bari mu buɗe da na ƙananan hukumomin.
Gaskiya ne.
Eh, amma ka san a gefe guda kuma tuni wato ahalin jam'iyyar APC suka fara kiraye-kiraye game da batun rusau.
Kasan ana ta maganar asibitoci, masallatai, makabartu da wasu wurare muhimmai na gwamnati da gwamnatin a yanzu ta yi zargin cewa gwamnatin baya ta ce fanar ba bisa ka'ida ba, wanda ta ne gwamnati take kaddamar da rusau a ɓangarori daban-daban. Amma wannan karan Ibrahim Falke, Shugaban kamfanin Cikaɗan Construction Nigeria.
Falke ci kaɗan? Wai yanzu yana ci kaɗan ɗin ko kuma ya ake ciki?
To ai kai Abba ɗan APC ne, kuma kaga yanzu ai ba gwamnati.
A to a sama fa su suke da lamba ɗaya ba.
Kuma fa haka ne.
Kaga zai daɗi ba ma ci kaɗan ba.
Ya shigo ne da wato bayan taya murna da ga shi kansa mai girma gwamna da yabo, ya kuma kira ga shi kansa mai girma gwamna da majalisa wajen duba wasu wuraren, ya ce do Allah do annabi, wai batun rusau ɗin na a ɗan fara kirawo wasu daga ciki.
A zauna da su.
A zauna da su gabanin aje wato batun rushewa. Amma fa ya ce in dai abin da ya shafi makaranta ne, masallaci, asibiti, makabarta, da ya ce da a rushe.
To waƙa dai a bakin mai ita tafi daɗi.
Muna godewa Allah da ya kawo mu wannan lokaci, ba don komai ba muna ganin canjin gwamnati, kuma mun ga canji iri-iri, musamman wannan canji da Allah ya kawo a jihar Kano na Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai adalci wanda ya zo domin ya gyara tasawirar jihar Kano. Ina tabbatar maka duk ɗan jihar Kano zai ji daɗi da irin wannan ruguzau da mai girma gwamna yake yi, musamman na makarantu, musamman na badala, musamman na makabartu, musamman na masallacin idin nan.
Har da ku 'yan jam'iyyar APC.
Ina gaya maka duk wanda ya ga wai ya ce ruguzau ɗin da ake yi bai mar daɗi ba, abin nan ina gani ya shafe shi ko ya shafi ɗan uwansa. Da wannan muke kiran mai girma gwamna da 'yan majalisu a duba irin wasu guraren kamar wanda ba su shafi masallaci ba, ba su shafi filin idi ba, ba su shafi makabartu ba, filaye ne wanda mutane suka duba al'umma suna shan wahala a wajen, musamman wajen da za a gani gurin al'umma ne a gurin, kuma lokacin nan akwai ƙalubale a irin guraren, mutane suka zo suka zuba dukiyarsu a ciki. Ya zama wajibi mai girma gwamna ka duba irin wannan guraren, a kira mutanen nan a zauna da su, in ya kamata a ba su diya kafin a rushe a ba su, in kuma ya kamata a ban musu a ban musu. Wannan shine tsarin gwamnati.
Amma sun cika dukkanin wancan sharaɗi da gwamnatin ta faɗa na cewa duk wanda ya tura kuɗinsa asusun gwamnati za a biya shi.
Ina gaya maka ai ita gwamnati yawanci guraren nan Baba Ganduje ba sai da waye ba, kyauta ya baiwa masoya da yan uwa, su kuma su ne suka saida. To kaga magana ma ce kuɗi ya shiga asusun gwamnati ai bata taso ba.
Wancan wuraren da kake ta cewa bai kamata a taɓa wasu wuraren, kamar ina da ina?
Kamar irin gidan rediyon Tukuntawa, yanzu kaga wannan guri ai guri ne wanda yake ƙalubale ne mai girma a wurin, amma mutane da gwamnati ta zo ta duba ta ga ya kamata a taimaka al'umma, aka taimaka musu, kuma wa'yansu suka saya a hannunsu suka gine-gine. Wannan kaga ba makabarta bace, ba masallaci bane, ina gaya maka, kuma ba wai ainihin makarantu bane, guri ne yake fili wanda al'umma suka zuba kuɗaɗen su, wa'yansu ma har masallatai suka a gurin, kaga ana amfana. Irin wannan guraren muke so majalisa ta duba ta bai mai girma gwamna shawara, ya zama wajibi wa'annan a duba a ƙyale musu guraren su.
To Abba, kaji Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan Construction Nigeria Limited.
To za mu gani ko wala Allah shi mai girma gwamna zai amfani da wannan wato shawara ta ce, tunda wala Allah a wani ɓangaren za ka iya cewa shawara ce mai kyau.
Gaskiya ne, tunda kaga dan jam'iyyar hamayya ne ta APC.
Gaskiya ne.
Nan gaba kaɗan za mu dawo batun APC ɗin, yadda ka san wasu daga ciki an ce wai sun fara raba ƙafa.
To ai wala Allah su ba su yarda da wannan azumin ba ne.
Za mu dawo batun martanin wasu 'yan jam'iyyar.
Wai sun ce azumi fa siyasa ba lada.
Abba, su suka yi azumi shekara 8. Shekarar su 8 wasu ma suna azumi na haka, to dan kaɗan taɓa kai ma mana misali. Amma gabanin nan mu leƙa yankin Kano ta Kudu da muka jiyo Balaraba Ozil Bunkure na godiya ga Honorable Kabir Alhassan Rurum.
Wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, inda ya ce tuni an yi nisa wajen jika makoshin 'yan wato wannan yanki, yana duba da wato sallah.
gabatowar
Ya ce an jika maƙoshi, an bada kuɗi, an bada kuma abin da za a ɗan yi amfani da shi a wannan sallah da za ta gudana a gobe.
Bari mu ji Balaraba Ozil Bunkure.
Muna ƙara godewa shugaba jagoran Rarrabin Kura Kifiya, kuma shugaban taimakon al'ummar Kano ta Kudu gaba ɗaya, shugaban da tuta a taimakawa yankinsa a Najeriya gaba ɗaya, Honorable Kabiru Alhassan. Kwanan nan muka zo muna godiya da yadda ita tallafawa yara da suka faɗi a harkar jarabawa ta qualifying. Muke ta godiya ga abin da yi mutum 150 da ya ɗauka ya biya musu wannan kuɗi. An gama wannan kenan, sannan ya ƙara zaƙulo mata zalla mutum 250 yankin Rarrabin Kura Kifiya akan su ƙara a ba su jari domin su masu dogara da kansu. Kwanan nan aka yi wannan rabon na mata mutum 250. To yau kuma gashi ya ƙara cewa abin yanki Rarrabin Kura Kifiya A kwakulo mutum 400 wanda za a biya kuma shinkafar sallah. Wa'annan mutane ne wanda su wata da shinkafa, kowanne wannan aka kwakulo wannan Allah ya sa da rabansa zai rabauta da shinkafa buhu. Ba wanda za a ce farke wannan buhu ko ya yake a ce ku raba da kai da wani. Duk wanda aka bi wannan buhu shi kadai ne, shi sai shi sai iyalansa a gidansa ya je ya dafa ya ci. Haka aka bi mutum 400 za a kwakulo, kuma ce an kwakulo su in Allah dai yau ɗin nan a daren yau ko kuma zuwa gobe kowa kayansa zai je hannunsa ya tuwon sallah da shi. To haka ma kuma limamai, duk limaman da suka san ana ba su wannan ragon sallah duk shekarar duniya, to wannan karamar Kabiru Alhassan ya kaddamar, ko in ce ma abin ma ya je hannun limaman, dan musamman wasu sun tabbatar ma ragunan su ya je hannun su. To da haka wannan muke gode har Kabiru Alhassan. Wasu kuma wanda ba samu shinkafa ba, in Allah ya sa da za kuma su rabata kuma da kuɗi, za a ba su kuɗi wanda su kuma za su sai naman sallah. Haka aka biyo abin salo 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 daga yau zuwa gobe duk wannan abu da Allah an gama shi, za mu shiga sallah yankin Rarrabin Ko Kifiya na she na shi ko ba ya albashi ba. Mu dai yankin Rarrabin Ko Kifiya alhamdulillah, tunda Kabiru Alhassan yana nan albashi ma sha hutunsa. Mu tunda Allah ya ba mu zarumi, Allah ya ba mu jagora, jagoran taimakon al'umma, jagoran fitar da mutane daga kangin kaka na kai, wanda Kabiru Alhassan ko ba albashi, to mu da yardar Allah mu ba mu da matsala sallah ko yanzu a ce sallah.
To Balarabe Ozil Bunkure kenan, wanda babban hadimi ne shi ma ga wato wakilin wannan yanki na ƙananan hukumomin wato Rano Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Rano Kibiya da Bunkure ba? Ka san a ƙaramar hukumar Gaya ma mun jiyo Abba Alhassan Shagogo. Abba Alhassan shi kuma ya shigo ne yana yaba wa nasu wakilin.
Gaskiya ne, wato wanda yake wakiltar su ƙananan hukumomin Gaya Jingida Albasu.
San kowa Da Albasu ba, ka san kowa yi da kyau.
Zai ga da kyau.
Da watakila shi yasa tun yanzu suke ta shan yabo.
Amma fa ya ce a gefensu ya kamata tun da mai girma gwamna bai kammala kunshin kwamishinoni ba, dan Allah in za a yi na gaba a kalli karamar hukumar su ta Gaya.
Ko da kuwa wani gwaggwaban mukami ne.
Yau kusan kimanin shekara 20 a majalisar ƙasa, majalisa ta 10, ba mu sake jin wani ɗan majalisa da ya tashi ya kai motion wanda ya shafi malam talaka kai tsaye ba. Honorable da Galib Sabata Jani Fanda, ka ci gaba da abubuwan da kake na alkhairi. Yau an wayi gari a Najeriya duk wani ɗan mai karas da ɗan mai yalo addu'a yake ma akan motion ɗin da ka kai majalisa, yana Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. 'Ya'yan yankin ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, ko yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Rannan ina zaune wani aboki na kira ni ya ce mu yi wa Allah, mu yi wa Annabi, mu ba su aron wannan ɗan majalisar namu. Honorable da Galib Sabata Jani Fadda, babu aro babu ɗani. Ina so na amfani da wannan dama na kira ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ka duba Allah, ka duba Annabi, ka waiwayi karamar hukumar Gaya a wannan kwamishinonin da aka ce za ka yi nan gaba. Karamar hukumar Gaya ta dace, duk mukamin da aka bata a gwamnatin jihar Kano za ta iya riƙewa. Ina so na amfani da wannan dama na kira ga mai girma gwamna, ka duba wannan bawan Allah Honorable Usman Adamu Ga, babu irin tiritiri da bai da wannan jam'iyya tamu ba ta NNPP Kwankwasiya. Honorable Usman Adamu Ga, duk inda aka shiga a jihar Kano da wannan bawan aka shiga, duk inda aka shiga a Kano ta Kudu da wannan bawan Allah aka shiga, duk inda aka shiga a yankin ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu da wannan bawan Allah aka shiga. Honorable Usman Adamu Ga ya kashe dukiyarsa akan wannan tsari. Honorable Usman Adamu Ga ya ba da rayuwarsa akan wannan tsari. Honorable Usman Adamu Ga ya ba da lokacinsa akan wannan tsari namu na NNPP Kwankwasiya. Honorable Usman Adamu Ga shine mutumin da yake taimakon talaka. Honorable Usman Adamu Ga shine mutumin da yake jin kan na ƙasa da shi. Honorable Usman Adamu Ga, duk mukamin da mai girma gwamna ka bashi zai iya riƙewa a jihar Kano. Ina so na amfani da wannan dama da kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, da su ci gaba da haƙuri. Muna nan muna gwagwarmaya akan wannan ƙuduri namu da ƙuduri na ƙaramar hukumar Gaya, da ni da mai gidana Lawan Sofe dan masanin Gaya. In Allah ya da kuma mai girma gwamna zai duba wannan koke namu. Ina kira ga Honorable Ustad Abdulrahman Kawu Sumaila da Honorable Dr. Gali Musa Jani Fanda su shigo wannan magana.
To kaji Abba Alhassan Shagogo kenan na jam'iyyar NNPP. Abba, mu koma jam'iyyar APC.
Mu ɗauki kalaman Bello Naira Sharda.
Wanda yake cewa su dama fa 'yan jam'iyyar APC dama da sana'ar su, don haka babu batun raba kafa, ma'ana sun shirya ɗaukan azumi.
Amma kalamansa yana batun cewar kamar a cikin 'ya'yan jam'iyyar tasa akwai wanda ai suke zargin cewar suna nan suna raba kafa, suna masu karma wato gwamnatin tasa da ta gabata.
To kaga irin wannan, Abba, a ce an ci kasuwa da kai, sannan nan ma ka dawo ka ce shi ma sai an ci kasuwa da kai. 'Yan shan kai kenan.
Shi sa na ce ma sun ce azumi a siyasa ba lada.
Na ma ji fa yayi ƙara kira ga mai girma gwamna. Ya ce duk wanda ya taho in dai ɗan shan kai ne a ɗauko slab ɗin siyasa.
A danna mai?
A ɗora mar kawai.
Ko dai Bello Naira shi ba shi da sha'awar yin hakan ne, shi sa yake so ya ɓata wasu gari.
To da alama dai tunda ka ji haka ya kaga ya shirya ɗaukan azumin siyasa.
To mu je ga Bello Naira Sharɗa mana mu ji saƙon nashi da yake turawa ga mai girma gwamna.
Muna ƙarewa Allah godiya, muna kuma ƙare godewa al'ummar jihar Kano wanda suke fahimtar gaskiya. A wannan tsarin da ba mu so mu zo mu ce komai ba. Shi yasa zaka ji ni kwana biyu tun da aka yi rantsuwar wannan gwamnatin ta tangal-tangal ka ji ni shiru. Dalili kuwa shine lokacin da ake yaƙin neman zaɓe mun Mun gaya wa mutane cewa kar ku zaɓi mutanen nan, idan kuka zaɓe su za su rusa muku wajen kasuwancin ku. Yau abin da muka faɗa a cikin ƙasa da wata ɗaya gashi duk abubuwan da Bello Naira ya zo ya faɗa ya tabbata.
Wani sai ce ai kamar da wannan ma suka yaƙin neman zaɓe kuma aka zaɓe su, baka ganin al'ummar sun gamsu da salon da suka zo musu da shi?
To ai gashi nan dai na gaya ma Ali Abba, mutane sun zo sun yi son zuciyarsu kuma ga son zuciya na yana bin su. Kuma a nan nake ƙara faɗa, mu a tsarin mu na jam'iyyar APC yasa muke ƙara godewa Allah. Duk wanda ka gani a tsarin nan yana yin rawa ko yana tafiya wani gurin ko a ce ya bar jam'iyya, dama mun sha faɗa cewa bayan siyasa ka riƙe sana'a. Duk wanda yake da sana'a tsarin nan ko da gwamnati ko babu zai haƙuri ya ci gaba da tsarin nan na jam'iyyar APC da tsarin da Nasiru Yusuf Gawuna. Hisa muke faɗa ake jin haushin mu, muna siyasa amma muna da sana'a.
Kenan ta tabbata kamar da ake faɗa a baya, jam'iyyar ba ta taimakon 'ya'yanta ta APC kenan.
Ana taimako man, domin ko a yau na ji alar mai fasa waya a tsarin mu na jam'iyyar APC mai albarka. Duk wanda yake da sana'a Alhaji ya fi ƙarfin wulakanci. Idan kana da sana'a ka riƙe aƙida zaka ta amfana, za a taimake ka. Amma duk wanda zaka ga yau yana tsarin jam'iyyar APC ya zo ya taɓa wani, yau yana tsarin jam'iyyar APC ya fita daga tsarin jam'iyyar APC ya tafi waccan jam'iyya ta masu kayan gwalgwaji. To billahi azimu dama mutane ne wanda ba su da sana'a, da tsarin siyasa kawai suka dogara.
Ba haka ba ne demokuraɗiyyar dama ga misali daga nan ka koma nan, in dai wala Allah kana ganin nan bai yi daidai da tsarin al'umma ba ko talaka.
Alhaji, yanda mutanen mu suke a yanzu mutane ne kwaɗayayyu a harkar siyasa.
'Yan jam'iyyar wata jam'iyya.
Amma ba yanda za a yi ƙasa da wata ɗaya da rasa nasarar mu a harkar zaɓen nan sai ka zo ka ji wani ya ce ya fita daga tsarin jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar NPP ya bi gwamnati. To su wanda suke tare da gwamnatin da ku su aminta da ku.
Lada fa ake sallah Bello Naira, laifi ne dan ka koma a duniya ake siyasa, aka je lahira kowa ta kansa yake.
Alhaji, da mu da su muka yaƙi tsarin nan. A yau Ali Abba, idan ni ne gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, duk wanda ya dawo jam'iyyar NNPP a wannan gabar sai na danna mai salaf irin na siyasa.
Amma ba an ce riba dan siyasa al'umma ba, dan sun zo ya karɓe su a gaba ba za su yi mai amfani ba.
To amma ita kanta ganima sai wanda ya je yaƙi yake samun ganima, ba da kai aka je yaƙin ba kawai sai ka shiga sai ka samu ganima. A wacce doka ce ko wacce shari'a ce ta kawo wannan?
Wala Allah a kundin tsarin siyasa na Najeriya ya zo da haka.
To ban sani ba ko kafi mu sanin kundin tsarin siyasar, kai da ba dan siyasa ba za ka zo ga mana kundin tsarin siyasa. Mu ɗan siyasa ne, mu za ka bari mu faɗi mecece kundin tsarin siyasa yanzu a Najeriya.
Bello Naira kenan.
Bello Naira da alamun fa ya shirya zama a fafata a wannan siyasar, ma'ana yana gidansa.
Mu je ga wato Alhaji Karamu Jahun, jam'iyyar APC jihar Jigawa.
Mu tsallaka jihar Jigawa kenan.
Eh, jihar Jigawa ka san jiha ce da a yanzu haka mabiya jam'iyyar APC kusan sun kasu za a iya cewa zuwa gida biyu.
Tun kafin gwamnatin ta nisa sai aka ga cewar wasu da yawa sun dare suna goyon bayan ita wannan sabuwar gwamnati, saɓanin waccan wato tsohuwar gwamnati da ta gabata.
Wasu kuma suna goyon bayan To Alhaji Karamu Jahun dai ya shigo da ƙalubalantar wasu 'yan siyasa a wannan jiha, ciki har da tsohon gwamna.
tsohuwar gwamnati da ta gabata. To fa babbar magana.
Wani saƙo ne yake ishe mu, wani tsofan honorable yana tura wani yaro yana faɗan maganganu akan iyayen gidanmu. To bari mu gaya ma, ko ka fito sarari ko kuma mu bankaɗo ka. Ke kuma hajiya dan jagaliyar ki ne shi kike sa a gaban mota muke banga siyasa, yake tare miki kai yara su fasa miki mota. Mun miki magana ki man magana miki ɗau mataki ba. To tunda haka ne za mu gaya Malam Umar Namadi.
Mahamayya a siyasa wai laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma kowa ya tsaya da kafarsa, ba za a raba kafa wannan yana nan wannan yana nan, a raba kafa ba mu yadda ba. Idan wancan zai biya je bi wancan, in nan zai biyo ya zo ya biyo Akan wannan ake rigima da mu.
Idan kuma duk da kyakkyawar mu'amala.
Saboda haka mai girma gwamna ya mana laifin da ba za mu ƙyale ba kuma ba za mu yafe mara. Kuɗin yan fansho da aka tambaye shi aka matsa shi ya kawo kwamiti yana aiki cewa ya wai ai a rayayi. Haka ku kai shi kotun musulunci a yi mar hukunci. Ni na faɗa ma ai magana tsoro tsakaninmu da shi ai ya ƙare. Me ake gudu ne? Ɓacin rai ne kuma ya riga ya shiga tsakaninmu da shi. Saboda haka mai girma gwamna, abin da kai in kai mana adalci, adalci zaka gani, in ma baka yi adalci ba adalci kai ka jawo kanka.
Amma idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce yaushe gaba ɗaya ma gwamnan ta fara cin Talata da Laraba ba wannan sabuwa, wai ku bari mana wala Allah a yi wa al'ummar jihar Jigawa aikace aikace, ba wai hamayya ba misali.
Wallahi ba laifinmu ba ne. Saboda haka ma a nan muke kira ga mai girma zababben gwamna Malam Umar Namadi, dan Allah dan Annabi dan girman Annabi Muhammadu, ka soke ciyamomin local government ɗin nan, su je nan su ce kaza kaza su dana. Idan magana ne mutum ya tsaya kaifi ɗaya, kuma duk abin da za a yi a tsaya a yi a dare a daina ma wani kauce kauce.
Amma fa duk jam'iyyar ku ɗaya.
Ko jam'iyyar mu ɗaya ce, ai shi ya raba. Me yasa ya fara iban nasa iban na wani? Kuma me abun muguntar? Me abun muguntar ya biya kakkarya komai ya lalata saboda zai tafi. Mai gidansa ma da ya tashi tafiya sai da ya nauyi kujerar ma ya bar gurin.
To kaji Alhaji Karamu Jahun kenan na jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
A iya cewa jihar Jigawa su ma wato gobarar siyasa ta faru a wannan ɓangare.
To Abba, ina ga da haka da haka ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To mai sauraro, barin bakku da abokin aiki Amar Rabi Jan ya sallame tare da ku. Ni dai Abba Haruna shine suna zan ce da fatan za a yi bukukuwan sallah lafiya.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin shirin Hangen Dala, a madadin dukkanin abokan aiki musamman Abba Haruna Idris da muka kasance tare da shi, sai jagoran shirin kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.